فكرة سليمة.
من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. To, mun san daga farko, tun farkon littafin, zan tuna mata na da part of abin da muka yi a baya. Daga farkon littafin Milestones na Sayyid Qutb, ya yi magana game da yadda duniya tana gab da fadawa a cikin halaka don abun nan jahilcin, don jahilta ko kuma rashin aiki da saƙon da ya zo daga sama. Har ya yi maganan cewa akwai abun nan, abin da ke faruwa a duniya, akwai ra'ayin jarikanci, akwai kuma ra'ayin gurguzunci, kuma kowannen shi ba zai kai mutum ga me yake da suna ba, abin da ake buƙata ba. Don kowanne shi wannan yana ya ƙarfafa al'amarin cewa wato ko mutum ya zama cewa shi yana da ya nemi dukiya iyakan iyawan shi, alaba shi wani ya rasa iyakan rasawan shi. Nan kuma shi kuma ɗaya ɓangaren gurguzunci kenan, wanda yanzu ba ana yayin shi ba ne ma. Ku yawancin kuma ba ku san wannan abin da ya faru ba. To su kuma suna cewa a'a, abin da ya kamata kada wani ya mallaki komi, komi ya zama cewa an ƙwace daga hannun masu shi ne, an haɗa kawai ya zama kowa a raba shi daidai wa daidai a cikin al'umma. Kuma ko da suka ce haka na, ba lalle haka nan ake yi ba. Wato wannan ya haifar da matsaloli da dama. To wanda ba shi ne ina ƙoƙarin tuna mana ne da abin da sannan daga ƙarshe bayan ya faɗi wannan, ya faɗi matsalan da duniya ke ciki da kuma abin da ana gab da kawai daga an mutu sai a za a faɗa ne a jahannama idan ba bi saƙon da ya zo daga wajen Allah ba. Sannan ya ce to wannan saƙon ya za a yi, ya kuma yi magana, ya magana kan ya za a yi to farkon al'umma da wannan saƙon ya zo gare su ya suke. Ya faɗi yadda suke, su mutane ne, ya dai faɗi bayanai dai haka cewa su da zaran suna jiran saƙon Allah ne ya zo su aikata shi, kuma da zaran saƙon ya zo za su aikata. Ko da yake kafin nan ya yi magana akan cewa a sanadiyan wannan lallacewan da aka yi a duniya, ya zama cewa an kauce daga kan hanya, mutane suna kawo suna batun to wace hanya za a yi a dawo da addini. Wasu su ce kaza ne, wasu su ce kaza ne. To shine har ma ya kawo misalai wanda ya magana cewa da a ce ga hanyoyi daban-daban da mutane ke cewa da shi irin hanyar da za a dawo da addini kenan. Wayanda ma suka yarda cewa addini ya kamata ya dawo ya tafiyar da rayuwarmu suna da ra'ayoyi daban-daban. Sai su ce ai abin da ya kamata kada a fito a ce yanzu ana kira ga addini ne, don an riga an yi nisa, a yi amfani da kaza, wannan dabaran ko wancan dabaran, tunda ba wai shi nake son magana a kai ba. A ciki ne ya nuna kowanne ya kawo, ya nuna cewa lalle ba haka za a yi ba. Yadda Allah ta'ala ya saukar da addinin nan, ya aiko manzon Allah da shi, to haka ma ya faɗi yadda idan aka kauce daga kan hanya yadda za a dawo da shi. Ba wai kawai an kawo addini ne aka ce mu yi yadda muka ga dama ba, an faɗi kuma hanyar da za mu bi wajen addinin ya tabbata. Kuma wannan hanya in ba shi aka bi ba, ba za a samu nasara ba. To shi wannan chapter ɗin sai yana magana akan yaya wannan yaya al'umman musulmi ya yake, sannan ya wace hanya ake bi, wace hanya ne ya kamata a bi ta wajen dawowa da wannan al'umma din. Yaya characteristics, yana nufin in ka ce characteristics ɗin mutum shine the characteristics of the Islamic society. In ka ce characteristics ɗin mutum, za ka ce mutum ne mai yawan murmushi, ko kuma mai yawan fushi, ko kuma mai yawan yafe ma mutane, ko kuma mai yawan irin haka nan, ko kuma shi yana da tsawo, ko kuma a gajere ne, ko kuma matsakaici ne, shi ba mai tsawo ba ne, ba gajere ba ne, ko fari ne, ko kaza kaza. To in kana describing bil'adama kenan, shi ake ce ma characteristics. Wato menene abubuwan da ya in aka yi bayanin shi zaka da zaran an faɗi wannan mutumin, abubuwan da ka san game da shi da ɗabi'un shi da yadda yake, ya yake. To shi ne. Amma wannan akan yaya wannan al'umma na musulmi ya kamata ya kasance.
Menene abun da in ka ga al'umma da ke da wa'annan siffofin, to yana nufin irin shi ake nufi. To sannan wace hanya ne madaidaiciya wajen dawowa da wannan al'umma idan aka shiga halin nan da muke ciki na cewa babu wannan yanzu? To shine the correct method for its formation, ya ake samar da wannan al'umma din. To yanzu ni zan karanta ne don na ga ba yana da tsawo ba ne, sannan kuma yana da mahimmanci ya zama mun fahimci komai da aka faɗa. Zan karanta in yi bayani insha Allah. The message of Islam brought by the messenger of Allah, Muhammad, peace be on him, was the last link in the long chain of invitations toward Allah by the noble prophets throughout history. This message has remained the same, that human beings should recognize that their true sustainer and Lord is one God, that they should submit to Him alone, and that the lordship of man be eliminated, except for a few people here and there in history. Mankind as a whole has never denied the existence of Allah and His sovereignty over the universe. It has rather erred in comprehending the real attributes of Allah or in taking other gods besides Allah as His associates. To abin da yake cewa a nan, cewa saƙon musulunci wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya kawo shine na ƙarshe a jerin saƙonnin da Allah ta'ala ya aiko ma mutane ta hanyar annabawa daban-daban. Amma saƙon gaba ɗaya tun da Allah ya aiko, ya fara aikowa da saƙon, guda ɗaya ne. Abin da yake nufi shine kiran mutane zuwa ga mahaliccinsu Allah, su gane wannan shine mahaliccinsu, shine kuma wanda ke shi ya halicce su, kuma shine ke rayar da su, shine ke azurta su. Sannan kuma wannan saƙon gaba ɗayan tun farkon tarihi har yanzu, har lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi ya kawo saƙon, saƙo ɗaya ne, ba wani bambanci. Saƙon shine su san wane ne wanda ubangijinsu na gaskiya, wane ne ke rayar da su. Kuma sannan su saƙon shine a cire mutane daga biyayya ko kuma bauta ga wani Allah zuwa ga bautan Allah shi kaɗai. A cire su daga bautan wani Allah zuwa ga bautan Allah shi kaɗai, shine saƙon. Kuma su gane wannan ubangijin shi ya halicce su. Sai kuma sannan ya ce banda 'yan kaɗan misalai kaɗan da za a iya gani a nan da can a cikin tarihi, kowane mutum, kowane lokaci a cikin tarihin bil'adama, mutane ba a samu mutanen da ba su yarda cewa akwai Allah ba. Of course akwai wayanda nan da can, wato kaman misali kaɗan. Amma za ka ga inda ake samun matsala shine sanin haƙiƙanin wannan ubangijin, wane ne shi, wato wane ne shi. Mutum ya san wane ne Allah, ya fahimci Allah yadda Allah ta'ala yake. Za ka ga sun yadda akwai Allah. Kaga za ka ga hatta abun nan masu bautawa gunki, in ka tambaye su sai su ce ai su ba gunkin suke bautawa ba, su wayannan gumakan, ko su ce su ne 'ya'yan Allah, ko su ce su ne abokanan Allah, ko su ce wani abu ne dai ta hanyar su ne za su je ga Allah. Amma gaba ɗayan tarihi mutane sun san cewa akwai Allah, sai dai ya zama nisa ya yi nisa, sun ɓace, sun ba su gane yaya hakikanin Allah. Sun ɗauka ce ta hanyar wasu mutane ko ta hanyar wasu gumaka ko ta hanyar wani surkulle za su kai ga Allah. Da haka kowanne za ka ga yana wannan ikirari ɗin cewa shi ya san akwai Allah, ma ta hanyar ba a zuwa ga Allah kai tsaye, sai an bi ta hanyar wani. To sannan kuma banda wannan kuma akan samu cewa wato banda sanin ma haƙiƙanin wane ne ubangijin, sannan ana samun cewa wato ba su san haƙiƙanin kuduran shi ba, wato ikon shi. Ko da sun san akwai Allah, sai su ga cewa za su je ne su yi mishi wasu ibada, amma dai sauran abubuwa suna iya bin wasu ko suna iya bin son ransu, ba ruwan Allah da wannan. To a nan ne ake samun matsala. Kuma abin da annabawa ke zuwa kenan, su zo su nuna ma mutane cewa ba haka nan ba ne.
Shi Allah nan da ya halicce ku ya kawo ku nan ne don ku bauta mishi, kuma akwai dalilin da ya, kuma sannan ƙarshen bautan nan akwai makoma, kuma makoman wa'in ma wuta ne, wa'in ma aljanna. Don haka su sukan zo ne su nuna ma mutane hakikanin wane ne Allah, hakikanin irin bautan da ya kamata a yi ma Allah, kuma da cewa kada a haɗa shi da bauta da wani, kada ka zama za ka bi Allah kuma ka bi wani. Ya ce this association with God, kamar yadda ya ce sukan bauta wa wasu tare da Allah, amma ba wai suna inkarin cewa babu Allah ba ne. Ya ce this association with Allah has been either in belief or worship. Yes, wannan tarata Allah, yin shirka ɗin nan, yakan zama a wajen imani ne ko kuma a wajen bautan wani Allah, biyayya ga wani Allah, ɗaukan ƙarfin da yake na Allah da ikon Allah a ba wani Allah. In accepting the sovereignty of others besides Allah. Both of these aspects are shirk. Duk wayannan shirk ne, ko ka yi ko ya zama a imani ne ko a bauta, duk shirka ne. Wato ka yi imani cewa akwai wani wanda shi ma yana da wani iko, ko da bai kai na Allah ba, amma mai kama da na Allah, ko kuma ta hanyar shi zaka je ga Allah, ko kuma a wajen ma bauta ya zama zaka bauta mishi ne, zaka ce mishi bautan kuma yana iya zama ta hanyar bin dokokin shi ko kuma ta hanyar ma yin mishi sujada ko wani abu dai haka nan. Ya ce to both of these aspects, okay, shirk is an Arabic word which refers to ascribing attributes, power or authority to Allah, of Allah to others besides him. Kuma shirk kalma ce na Larabci wanda ke nufin ka tarata ko da ko siffofi ne na Allah ka ba wani Allah, ka ce shi ma yana da wannan siffan, ko kuma a'a, iko na Allah ne ka ɗauka ka ba wani, ko iko da authority, ko iko a Hausa akwai matsalan words, amma da power da authority yana da bambanci. Amma a nan sai dai ce iko da iko, ka ɗauki ikon da na Allah ne ka ba wani. Kamar misali ikon shi na shine mai ba da dokoki, ka ce wani ne ke dokoki. Kamar yadda a nan ƙasan yanzu an ce wasu ne suke ga majalisar dokoki, su ne suke ba da dokoki, su kuma mutane ne irin ka, su za su zauna su yi tunani wadda doka za ka bi, ba ruwansu da dokan Allah. To wannan tarata wani Allah ne da Allah. Ka ɗauki abin da yake na Allah, shine mai halitta, shine mai ba da doka, shine mai ciyarwa, shine mai shayarwa, shine mai raya ka, sai ka ɗauki kuma shine mai maka doka, sai ka ɗauki wannan ikon ka ba wani, to wannan shirka kenan. Sai kuma ya ce yawa, kuma a cikin irin wannan har ma sukan ɗauki, ya ce in the sense that they take human beings away from the religion of God. Wato idan yin haka nan ɗaukan ikon da na Allah ne ka ba wani, ko kuma wasu siffofin Allah ka ba wani, ko ka ɗauki ka tara ta Allah tare da wani, to yana nisanta ka daga wajen Allah, kuma ya nisanta ka daga addinin gaskiya, addinin da manzanni suka kawo. After each prophet, there was a period during which people understood this religion, but then gradually later generations forgot it and returned to Jahiliya. Bayan kowane annabi da Allah Ta'ala ya aiko duniyan nan, za ka ga cewa akwai bayan sun zo, akwai lokacin da wasu suka fahimci addinin nan na gaskiya kuma suna bin addinin gaskiya, amma in aka daɗe sai su manta, sai su koma gidan jiya. Amma kun san mutum, kamar yadda malam ya sha gaya mana, mutum ba da jahilci ya fara ba. Bil asali ba babanmu annabin Allah ne, mamanmu waliyar Allah ne. Don haka ko da suka zo duniyan nan, sun zo ne suna sane da cewa Allah ne ubangijinsu kuma shi za a bautawa. Don haka ba da jahilci aka fara ba. Amma in aka yi tafiya ta yi tafiya, ko duk lokacin da wani annabi ya zo, idan tafiya ta yi tafiya, a lokacin za a samu 'yan kalilan da suka yi imani, kila ma a samu mutane da yawa su ima, amma in aka daɗe shi kenan sai a koma. Ran da aka dawo da magana addini sai ya zama baƙo a cikin mutane. Sannan ya ce sai kuma mutanen su koma ga jahiliya, wato jahiliya, wato su koma suna abin da kaucewa daga kan hanya kenan. They started again on the way of shirk, sai kuma su kama hanyar shirka.
Su yi ta tara Allah da wani, su ce shi ma yana da wannan ikon. Wani lokaci, sometimes in their belief and worship, and sometimes in their submission to the authority of others, and sometimes in both. Wani lokaci a imanin su ne, wani lokaci kuma wajen yadda ne cewa wani yana da iko ya bada doka ba Allah ba. Wani lokaci a duka biyu ne. A imanin su ana iya samun mutum ya yi imani, eh, Allah shine mai bada doka, Allah shine kuma mai abu ne, amma dai a aikace wa yake ba shi dokan, wa yake bi? Yana bin dokan wani. Kamar yadda mu a nan, duk wanda ka samu ka ce wane ne ya kamata ya abun nan, waye halicce ka, zai ce Allah ne. Waye kake bautawa? Ya ce Allah. Amma an zo doka, yana bin dokan wani Allah ne. Sannan ko da yake ana iya samun wani ma a yanzu dan lallacewa ya ce wa ai ko da Allah ya halicce mu ba ruwan shi da kuma me muke yi, dama mu ne za mu zauna mu tsara me za mu yi. Ana iya samun ma musulmi mai wannan tunani. Kaga ya zama cewa har a belief kenan, a cikin imanin shi, shi yana gani shi zai iya ba da dokoki, ko kuma wani zai iya bashi doka ba dokan Allah ba, ba dole ne a bi. Dan zaka ji wasu na cewa, to yanzu an ce dokan Allah za a bi, to ya za a yi da wanda ba musulmi ba? To kai ina ruwanka da wannan? To zaka je akwai masu irin wannan, which means cewa shi ya ma imanin cewa doka ma wani ne zai bayar ba Allah ba. Sannan sai ya ci gaba da cewa, throughout every period of human history, the call toward Allah has had one nature. Its purpose is Islam. Gaba ɗayan tarihin mutum, kira zuwa ga Allah yana da manufa guda ɗaya. Menene manufan? Shine Musulunci. Menene Musulunci? Shine ya faɗa, ya ce, which means to bring human beings into submission to Allah, to free them from servitude to other human beings, so that they may devote themselves to the one true God. Ya ce menene ma'anan Islam ɗin nan da muke cewa? Shine wato suna kira ɗin shine a kira mutane su yi ma Allah surrender, su ɗaga hannu su ce, Allah, sai abin da ka ce, yanzu ba mu sake yin komai sai abin da ka ce. Su fahimci wannan. Sannan kuma ya ‘yanta su daga bautan wani Allah. Ya zama yanzu za su ce kuma ba kawai mu za mu bi Allah za mu bi wani ba ne, a'a, za mu bi Allah shi kaɗai, ba ruwanmu da bin wani. Shi wani nan in ya ce mu bi shi, to tawaye za mu yi mishi, ba za mu bi shi ba. To shine aim ɗin saƙon nan tun farkon tarihi har zuwa lokacin manzo Allah sallallahu alaihi, shine abin da ake aiko annabawa don su zo su yi. Kuma mun san shine manzo na ƙarshe. Kuma wannan kuma ma'anan shi, to deliver them from the clutches of human lordship and man-made laws, don a kwato su daga ƙangin bin wani Allah, wato wani Allah ya zama shine kamar ubangijinsu, da kuma bin dokoki wanda bil'adama ne ya tsara shi, value systems and traditions, da kuma me yake da suna, tsare-tsare, kamar yanzu demokradiyya. Kowa ya buɗe baki sai ce demokradiyya. Wani gunki kuma kenan shi ma ga demokradiyya. Kowa sai ce demokradiyya. Abun takaici, zaka ji musulmi yana cewa demokradiyya. Zaka ji mun taɓa zama a wajen taro, Said Khamenei yana bayani, shi fa bai ce demokradiyya ba, amma masu fassara sai suka je demokradiyya. Sai suka ce da zaka ji musulmi yana cewa demokradiyya. Shi kamar Imam da ya zo ya yi juyi a Iran, shi ina ruwan shi da wani demokradiyya? Bil asali ma cewa ya da za a yi abun nan, jefa ƙuri'a na farko na da aka ce a jefa ƙuri'a, mutane su faɗi wani irin tsari suke so. To Imam ya ce lalle kada a sa sunan demokradiyya a ciki, a ce kana son tsarin Musulunci ko baka so. To wannan ƙuri'an da aka jefa kenan, kuma mutane 99 bisa da ɗigo kaza, na manta abin nan, duk sun zaɓi tsarin Musulunci suke so. Akwai wayanda suka ce wai a sa demokradiyya, sai ce a'a, wai ai demokradiyya yana nufin zaɓe. Suka ya ce, Imam ya ce lalle kada a sa, dan shi wannan demokradiyya ɗin wani abu ne daban. In yana da kyau, idan abu ne mai kyau, to yana cikin addini. Idan kuma ba shi da kyau, ba ma a bukatan shi. Don haka dan me za a sa wani in an sa demokradiyya ana nufin kamar Allah bai san abin da ya dace ba kenan.
Da haka mutanen Iran sai suka jefa ma tsarin Musulunci, suka 98 da wasu ɗige-ɗige a cikin 100 suka jefa ma tsarin Musulunci. To dan me zan za ka zo ka gaya mana demokradiyya, alhali dama demokradiyya mutum ya kirkiro shi? To shine system ɗin nan, value system, wasu irin value ko demokradiyya ko ma wasu tsare-tsare wanda mutum ya kirkiro shi. To ba ruwanka da wannan. Abinda Musulunci ya zo ya yi shine ƙwace ka daga wannan kangi na abubuwan da mutane suka kirkiro, kai ka zuwa ga biyayya ga Allah da kuma bauta zuwa ga Allah. To haka ma al'adu, miyagun al'adu, ya zo ya ƙwace mu daga miyagun al'adu wanda suka saba ma addini, ya kai mu ga abun nan al'ada wanda shi ya fi dacewa na addini kenan. So that they will acknowledge the sovereignty and authority of the one true God. So that wato dan ya zo ya kwato su ne daga wannan dan su yi ikirari da iko da buwayan Allah shi kaɗai, su san cewa Allah shi ne Ubangijinsu, kuma ba wani iko, ba wani gwamnati, ba wani hukuma, ba wani abu in ba na Allah ba ne. Wanda ya abin da aka lizimta mana shine mai cewa Allah ya ce, manzon Allah, ba za a taɓa saba ma dokan Allah ba. Kuma abin da ake nufi, na sha ji malam na bayani cewa menene ake nufi da tsarin Musulunci. Tsarin Musulunci shine duk wani doka dole ya zama bai saba ma dokan Allah ba. Duk wata doka da za a bi dole ya zama bai saba ma dokan Allah ba, bai kuma saba ma abin da muka saƙon manzon Allah ba, tunda manzon Allah an turo, an aiko shi kamar yadda Allah Ta'ala ke cewa an kawo shi ne dan ya an aiko mishi da Alkur'ani dan ya yi mana bayani menene a cikin Alkur'ani. Ɗaukan Alkur'ani, gundarin Alkur'ani shi kaɗai ba za ka gane shi ba sai ka ji bayanin da manzon Allah ya yi game da sallallahu alaihi game da Alkur'ani. Don haka kaga bayanin da manzon Allah sallallahu alaihi ya yi game da Alkur'ani shi ma yana cikin abin da dole an lizimta mana mu bi, tunda mu ba za mu gane shi ba sai in an mana bayani. To shi kenan. The Islam of kuma don haka nan mu koma ya zama cewa ya ƙwace mu daga ikon wani, ya koma da mu zuwa ga Allah shi kaɗai. Sannan kuma mu kuma bi dokokin shi a dukkan rayuwarmu. Za ku ga wani abu ba karanta shi nake ba, kamar nan ya ce "Follow his law in all spheres of life", wato mu bi dokokin Allah a cikin dukkan abin da muke yi, ya zama dokokin Allah za mu bi. The Islam of Muhammad, peace be on him, sallallahu alaihi wa alihi, came for this purpose. Musuluncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya zo don ya tabbatar da wannan, as well as the messages of the earlier prophet, haka ma musuluncin sauran annabawan da suka zo kafin shi. The entire universe is under the authority of Allah. Gaba ɗayan halitta, ba ma duniyan nan ba, halitta. In an ce halitta, ka yi wato kamar da dare in ka ranakun da ake ganin taurari, to ka duba iyakan iya abun nan kowanne. Mu ma nan ko ana ganin mu yadda muke ganin tauraro, haka nan suke. To in aka ce universe, gaba ɗayan halitta kenan. Gaba ɗayan halitta suna wato suna ƙarƙashin Allah ne. In an ce gaba ɗayan halitta, ba ana nufin duniya ne kawai. Mu duniya kawai ɗigo ne a ciki, amma dai gaba ɗayan halitta ake nufi, shine universe. In ka je an ce universe, to suna bin dokokin Allah ne. And man, being a small part of it, necessarily obeys the physical laws governing the universe. Shi kuma mutum, dan shi ɗan ɗigo ne a cikin wannan halittan Allah ɗin, ɗan kaɗan ne. Inda muke ɗinnan ɗan kaɗan ne, ɗigo ne, kamar bai ma ke kai yadda muke kila ganin tauraro. Kila ma wani tauraron ma in suna nan ba su ma ganin wannan duniya don tsananin nisan da muka yi. To abin da wannan bawan Allah ke cewa a ciki shine cewa mutum shi ɗan kaɗan ne a cikin wannan halittan Allah. Don haka shi ma a wasu dokoki wanda yake ce ma physical laws governing the universe, shi ma dole abin da yake bi kenan. Kamar misali, akwai abu kamar jikinmu gaba ɗaya dole yana bin wani doka ne. Baka isa ka saba ma wannan doka ba. Ka isa ka hana kanka bacci? Ka isa ka ki cin abinci misali? Ko kuma yanzu kana jin zuwa bayi, ka isa ka ki zuwa?
To duk wannan suna cikin dokokin da Allah ya sa ma jikin. Dole abin da jikin zai yi kenan, baka da yadda za ka yi. In kuma ka ma nemi ka hana shi, kamar misali bacci, akwai abin da ba ma za ka iya hana shi ba. Amma kamar bacci, in ka ƙi yin bacci ko ka je ka sha abubuwa wanda zai hana ka bacci, in ka daɗe kana haka ne, me za ka zama? Mahaukaci. Kun gani? Don haka dole akwai abubuwan da dole haka nan muke bi. Numfashi, in ka ƙi yin numfashi, me zai faru? Ka gani? Don shi ake ce ma physical laws. Akwai wasu physical laws ɗin wanda dole kawai haka dama Allah ya tsara. To abin da ake so, a baya ya faɗa, abin da ake so shine, wato ana son mutum ɗin nan, bawan Allah da Allah ya kawo, wanda a dole a halittan shi dole yana bin wannan physical laws. To ana son kuma ya tankwara a inda Allah ya bashi daman zaɓi, shine wannan jarabawan da aka kawo shi duniya. To ana son ya shi ma wannan ya tankwara shi ya bi wa'annan yadda halittu suke bin physical laws, shi ma jikin shi, wasu ɓangarorin jikin shi suna bi ba yadda iya, komin taurin kanshi, ko shine Trump ko shine Netanyahu, dole ya bi wa'annan dokokin. Kun lura aiko? To ana son kuma abin da kuma yake da zaɓi a kai, ka ci kamar a ce ka yi kaza ko kuma ka yi kaza, to ya bi Allah. To in ya yi haka nan, to sai ya zama cewa wato abin da yake ya zama yana da iko a kai da wanda ba shi da iko sai su tafi daidai, sai rayuwan ya yi daidai, sai a ga abubuwa na tafiya. Ba za a ga fasadi a doron ƙasa ba, ba za a ga miyagun abubuwa ba. Bil'asili ma Allah na taimakonmu ne Allah ya da ya yi haka nan, da ya ce mana ga abubuwan da za mu yi don ya dace da wannan physical laws ɗin da Allah ya sanya mana, wanda kuma wa'annan kuma sun zama dole, dole jikinmu kawai haka aka tsara shi, haka zai yi, ba mu da zaɓi kawai. To sai ku sai ci gaba da cewa man should not cut off from this authority to develop a separate system. Mutum kada ya yanke daga wannan iko, wato ikon Allah ɗin nan, kada ya yanke kanshi daga wannan, ya ce wani abu daban zai bi, wani tsari daban zai bi, ba tsarin da Allah ya ce ya bi ba. Kada kuma ya bi wani, duk dai tsarin abun nan ba shine fassaran dai, don an ce and a separate scheme of life, duk dai system, kada ya bi wani abu ba abun da Allah ya tsara ba. The growth of a human being, his conditions of health and disease, and his life and death are under the scheme of those natural laws which come from Allah, even in the consequences of his voluntary actions, he is helpless before the universal laws. Wani lokaci ma abin da ke faruwa a sanadiyan wasu abubuwan da yake aikatawa, abin da yake da zaɓi akan yayi ko kada yayi, to abin da yake haifarwa idan ya aikata mummunan abu, abin da zai haifar shi ma yana nan ƙarƙashin wannan abin da aka ce abin nan universal law, wanda dama haka Allah ya tsara, mutum ya yi kaza, kaza zai faru, in ya yi kaza, kaza zai faru. To kuma dan sanin Allah sai ya ce kaka yi kaza, ka yi kaza, dan wannan kazan in ka yi shi zai cutar da kai, kazan nan in baka yi ba zai cutar da kai. To yana kawar mana da abin da zai cutar da mu ne dan tsananin son Allah gare mu da kuma son mu da rahama. To sai ya ce kuma man cannot change the practice of God in the laws prevailing in the universe. Shi mutum ba zai iya canza yadda Allah ya tsara abubuwa ba. Wato kamar misali, zai iya hana, ban dai sani ba, kamar misalan nan da na bayar, a jikin shi ma kawai ba ma zai iya ba, kuma a yanayin shi ma akwai abubuwan da ba zai iya ba, don haka Allah ya tsara. Kamar misali ruwan sama in zai sauka zai iya hana shi saukowa, ko kuma wasu abubuwa dai haka nan misalai wanda haka Allah ya tsara su, shi ba zai iya canzawa ba. Don haka me yasa yake son ya canza abun da shi yake da ikon yi? Shi ana son ya yi abun da shi yake da ikon yi, wanda aka ba shi zaɓi, ya zaɓi abin da ya dace, ya zaɓi abin da Allah ke so. To a nan ne sai za a samu jituwa tsakanin shi ma da har halittun Allah. So sannan kuma ya ce man cannot change the practice of, oh, to na karanta wannan. It is therefore desirable that he should also follow Islam in those aspects of his life in which he is given a choice, and should make the divine Law the arbiter in all matters of life so that there may be harmony between man and the rest of the universe. Ya ce don haka tunda mutum ba zai iya canza abin da Allah ya tsara ba, ko a jikin shi ma ba zai iya canzawa ba, to idan haka ya kamata ya zama cewa wato an fi son mishi ya bi musulunci, ya bi tsarin musulunci, ya kuma bi abubuwan da Allah ta'ala ya ce, abubuwan da ma aka ba shi daman ko ya yi ko kada ya yi. Ko da aka ba shi dama, ai ba an ce wai yana da kyau, wato ba kaman wai mustahabbi ne ba, a'a. Abin da ake nufi da ba da dama, an baka zaɓi. Kamar misali, Allah ya ce kada ka yi cuta, amma ya sa ka dole ka yi cuta? Ya zai iya hana ka in za ka yi cutan, ya murɗa hannunka ya hana ka cuta? In yanzu za ka yi ɗauke-ɗauke ne, za ka ɗauki kayan wani, zai riƙe hannunka ya ce kada ka yi? Kaga ba zai riƙe ba. Amma akwai kamar misalan da na baya ce in kana jin bacci, dole ka yi bacci in kana jin bacci. In kana son ka shiga bayi, dole ka shiga. Don haka ba yadda za a yi, in ma ka hana kanka ma, kai ma za ka ga abin da zai faru da. To tun da haka nan ne, akwai abubuwan da dole an tsara haka nan. To mutum Allah ya kamata ya bi a abun da ma yake da zaɓi. Kama a ce kada ka yi cuta, kada ka yi ƙarya, kada ka yi yaudara, kada ka yi fasadi ko wani abu dai haka nan. Kaga in kaga dama za ka yi fasadin, in kaga dama za ka iya ƙarya, in kaga dama, amma me ake son ka yi? Kada ka yi. To shine sai ya zama an samu jituwa tsakaninka da halittun Allah, tsakaninka da ma kai jikinka ma. Za ka samu abun nan, me yake da suna, a komai zai tafi yadda ya kamata. Don ka bi wannan dokan da kowa yake bi, dokan da duk halittan Allah ke bi, shine kai ma ka bi. To a cikin wannan sai ya ce kana iya duba littafin Sayyid Abul Ala Maududi, Allah ya rahamshe shi. Akwai wani bawan Allah, akwai rubuce-rubucen shi. To akwai wani littafin da ya rubuta, Towards Understanding Islam. Ya ce in kana son ƙarin bayani game da wannan, ka duba. Kuma dama ina jin na gaya muku tun farkon wannan cewa shi wannan fizila, shi wannan Milestones ɗin nan, Ma'alim fi Tariq ɗin nan, an tsamo shi ne daga farko. Sun yi wannan bayani cewa sun tsamo shi ne, shi Sayyid Qutb ya tsamo littafin ne daga tafsirin Alkur'ani. Akwai tafsirin Alkur'ani da ya yi wanda ake ce ma Fi Zilalil Qur'an. Na muku wannan bayani, na ce mu dai lokacin nan na tuna mun abun nan, mun samu abun nan, chapters na wajen ƙarshe ɗin nan da aka meshe shi turanci. In ka karanta gaskiya zaka ga akwai bayani sosai wanda zai dace da zamani game da kowane aya, kowane sura. To ya tsamo shi ne daga Fi Zilalil Qur'an da kuma wasu wurare dai haka, da kuma wasu bayanan da ya yi akan wannan. Don haka yawancin wa'annan tafsirin Alkur'ani ne ya ciro daga tafsirin Alkur'ani ya meshe shi littafi. Kun lura da point ɗin? Kuma an ce Sayyid Qa'id ma ya yi sharhi akan Fi Zilalil Qur'an ɗin wanda shi Sayyid Qutb ya yi. Dan akwai wani dan uwa da ko kuma wasu yan uwa da suke neman shawara me za su riƙa karantawa, sai na ce to zan tambayi malam. So da na tambayi malam, sai malam ya ba su shawara, ya ce because of matsalan fikira ɗin nan da menene. To sai na ce, sai na tambaya, sai malam ya ce to su karanta cewa Milestones yana da kyau don fikira, sannan kuma su karanta Arba'un al-Hadis. Amma wannan kun ga Arba'un al-Hadis dan tarbiyan ruhi ne, za ka ji abubuwa wanda zai sa ka ji tsoron Allah kuma zai tarbiyan ruhi. Amma wajen fikira ka karanta. Sai na ji wannan dan uwan na ce musu, yana Iraq ne, sai yana cewa to ai akwai matsalan irin bi'a da suke ciki, wato irin environment din, cewa dan mutanen za su ce wai ai wannan sunni ne. So what idan sunni ne? Ko da sunni ne, shi abun nan sharhin Alkur'ani ne. Sannan kuma ma fikira din ya dace da Alkur'ani. Don haka za a amfana sosai. Mu fa mun amfana sosai. Ni har yanzu na in kana karanta Milestone zaka ga kamar yanzu ne, kamar abin nan baka taba karantawa ba. Dan zaka ga fikira din salim, abin nan fikira salima ne a cikin Milestone. Kuma fasar abin nan, kuma shi ya yi rayuwar magwagwarmaya ne. Bil asali ma kashe shi aka yi a tafarkin Allah.
Akan ya tsaya akan wa'annan ra'ayin cewa Allah ne kawai za a bi, ba za a bi azzalumai, za a musu tawaye. To mu ma me muke yi? Abin da muke yi kenan, muna gwagwarmaya ne, muna son addinin Allah ya tabbata. Muna wannan abin da yake faɗa shi muke son ya faru. Muna son ya zama cewa addinin Allah shi zai tafiyar da rayuwarmu. To so abin da yake cewa shine shi ma Abul Ala Maududi, shi ma akwai littattafan shi, kuma lalle shi ma abun nan yana da fikira, amma gaskiya na shi Sayyid Qutb ya ma ya zarce su, dan wasu abubuwan da shi zai ce ga yadda za a yi. Kamar misali, a lokacin shi yana ganin cewa aka samu, shi Abul Ala Maududi yana ganin cewa aka samu shugabanni masu tsoron Allah, to shi kenan, kamar dai an samu. Shi abin da yake yawan karfafawa shine a samu shugabanni masu tsoron Allah ne, shine zai sa ya samu tsarin musulunci. Sannan kuma a samu kamar yadda Pakistan ɗin nan da suna cikin India ne, suka ce to gefen musulmi a yi abun nan, suka yi. To amma wannan bai sa yanzu suka zama jamhuriyar musulunci bai da suna ce ma kansu jamhuriyar musulunci, amma ba musuluncin ake yi ba. Kun lura, tunda ba irin wannan gwagwarmayan aka yi ba. An samu waje ne aka ce duk nan musulmi ne, mu yi ƙasan kanmu, sai aka yi abin da ake cewa Muslim nationality. Abin da aka yi kenan, amma ba wai musulunci ke tafiyar da ƙasan ba. Za ma ka iya gani. So shi wannan littafin ya ce in mutum na so yana iya ƙara karanta, balantana yanzu lokaci da in ka rubuta a intanet mai yiwuwa ka samu littafin na wannan Towards Understanding Islam ina na Abul Ala Maududi. Sannan kuma sai ya ci gaba da cewa jahiliya, on the other hand, is one man's lordship over another. Kun ga yanzu ya faɗi ya musulunci yake ko? Kun san ya ce characteristic of Islamic, to haka yake characteristic ɗin, wato dokoki za a bi na Allah ne, ba za a saba ma dokan Allah ba. Sannan kuma abun nan ba kawai za a bi na Allah, a'a, kuma za a kangare ma dokan da ba na Allah ba. Za a kangare ma duk wanda zai ɗauki ikon Allah ya ɗora ma kan shi ce shi za a bi, za a kangare mishi, a kuma kangare ma dokokin shi da tsarin rayuwar shi da tsarin da ya ce a bi. Tsarin Allah ne kawai za a bi. Amma a muƙabil ɗin wannan akwai jahiliya. Shi kuma jahiliya opposite ne. Shi kuma mutum ne yake iko akan mutum. Mutum shine ubangiji a wannan tsarin, kamar wannan tsarin da muke ciki. Mutum zai iko akan mutane, shi ya faɗi abin da ran shi ya ga dama, ba ruwan shi da dokan Allah, ba ruwan shi da abin da manzon Allah sallallahu alaihi ya ce. And in this respect it is against the system of the universe. Kuma wannan ya saba ma dokan da ke tafiyar da duniya da halitta gaba ɗaya. Ba duniya, duniya shine wannan da muke ci, halitta gaba ɗaya. And brings the involuntary aspect of human life into conflict with its voluntary aspect. Kuma shi wannan jahiliya abin da ke yake yi shine zai sa wannan wato biyayyan da mutum yake ma Allah bisa zaɓi zai kawo shi su cika su yi faɗa da biyayyan da kake yi bisa dole. Akwai da na ce biyayya bisa dole, kamar bacci, dole ka yi bacci in kana jin, dole ka gaji, ko ba haka nan ba? Dole ka tafi bayi, dole ka ci abinci in kana jin yunwa, ko ba haka nan ba? Da dai irin waɗannan dokokin wanda dama dokokin Allah ne, haka nan ya tsara. Kamar mu mata, dole in lokacin haila ya dole ka yi, ba ka da daman ka hana shi zuwa, da sauransu dai haka nan. To shi wannan bin jahiliya din zai sa wannan dokokin da kake bi bisa zaɓi da wanda baka bi bisa wanda aka baka, wato wanda bisa dole haka Allah ya halitta ka, haka kuma Allah ya abin da ke kewaye da kuma haka suke tafiya. To zai kawo shi, zai sa su ci karo idan ya zama cewa baka bin Allah, kana bin wani Allah ne. Shine jahiliya ɗin. Kuma sai in haka ya faru sai zama akwai hargitsi a cikin al'umma, akwai fasadi. This was that jahiliya which confronted every prophet of Allah. Wannan shine jahiliyan da duk manzon da ya zo ya yaƙi wannan manzon, including the last prophet, sallallahu alaihi gaba ɗaya. Allah sallallahu alaihim gaba ɗaya. Ya ce wato wannan irin jahiliyan shine ya yaƙi sauran annabawan Allah har da manzon Allah na ƙarshe. Allah ya abun nan gaba ɗayansu, Allah salawatullahi alaihim ajma'in. To ya ce kuma wannan shine ya yaƙe su a wajen kiransu cewa a sallama wa Allah ne, a yi ma Allah surrender.
Ya ce this jahiliya is not an abstract theory. Ya ce wannan jahiliyan da ake magana ba kawai abu ne a rubuce ba, shine abstract theory, ba kawai an rubuta ba ne, ba wai kawai yana nan a rubuce ne baya aiki ba, a'a, yana gadan-gadan, yana aiki ne, yana aiki. Kuma duk in ya ga alaman wani zai saba mishi, zaka yanzu nan zaka ga ya tada kayan baya. In ka ga bai ce komai ba, to ana biye da shi ne, amma da zaran an ya ga za a kauce mishi, yanzu nan zai tada kayan baya kuma ya fito da dukkan ƙarfin shi wajen murkushe abun. This jahiliya is na ya ce kuma in fact under certain circumstances it has no theory at all. Ya ce a wasu wurare ma shi wannan jahiliyan ba ma a rubuce yake ba, a aikace ne. Sai dai a ce ai ba mu saba ana kaza ba, kaza ne aka saba ana yi. Kuma duk abin da ya saba ma na Allah, zaka ga a rubuce ma ba shi, amma da zaran za ka kauce mishi, zaka ga sun ya tada kayan baya. Ya ce kuma it always takes the form of a living movement in the society which has its own leadership, its own concepts and values, and its own traditions, habits and feelings. Ya ce kuma yakan ɗauki matsayi ne a cikin al'umma, wato kamar zai zama kamar wani harka ne, kamar harka ne, wato abu ne gashi kana iya gani, yana da shugaba, yana da al'adun shi, yana da abubuwan da an san shi da shi, yana da ma abun da zai ce shi bai yarda da wannan ko ya yarda da wannan. Shi wannan jahiliya din ba wai a rubuce kawai a ƙasa yake ba, wani lokaci ma ba amma ana rubutawa ba ne, a amma da zaran ka za ce ai ba yin hakan, za ka ga duk kowa kawai ya nuna maka ba haka za a yi ba. Yanzu da ka ce Allah ne za a bi, za ka ga kowa ya ce ya za a yi ko ka ce Allah ma ya san akwai shugabanni, Allah ne ma yake ba da mulki, ai mene, za ki ga kowa ya tada maka kayan baya, ba ma ko da ma ba rubuce yake ba, amma ka ce abin da suke yi kenan. It is an organized society and there is a close cooperation, your loyalty between its individuals. Kuma abu ne ko shiryayye, haɗaɗɗe, wato tsararre, kuma har ma akwai haɗin kai tsakaninsu. Za ka ga da an samu bawan Allah, gaba ɗayan kafircin duniya za su tayar ma wannan bawan Allah su ce ba daidai ba ne, kuma suna taimakon juna wajen yaƙan wannan bawan Allah ɗin ko kuma tsarin Allah suna yaƙan shi. Za ka ga gaba ɗaya kawai sun tayar ma abun. And it is always ready and alive to defend its existence consciously and unconsciously. Sannan kuma a shirye yake shi wannan jahiliya din, duk lokacin da ya ga wani abun da zai gusar da shi, zaka ga nan da nan. Shi yasa da zaran aka ya zama kira na sahihi, aka fara kira sahihi, nan da nan zaka ga an farma wannan kira din. Zaka ga nan da nan kawai abun nan, kamar lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi ya zo maka ya ce la ilaha illallah, ai nan da nan aka far mishi, duk wanda suka bi shi aka far musu. Kamar yadda muke ba da labarin ma harka a nan cewa da lokacin da ake kamar level ɗin MSS, har idan za a yi taro ana kiran sarakunan gargajiya da mutanen gwamnati, su ne manyan baƙi, ana yin abin da suke ce ma formal opening, za su zo ana girmama su, menene, ba abin da ya faru. Amma ana fara kiran nan, ba yi watanni ba, ana fara kira kawai aka yi mana ca, aka fara kama yan uwa, aka fara azabtar da yan uwa. Ana fara kiran da ko abun nan da ake ganin su manya ne, menene, ba abin da ba wanda ya damu da abu. In fa suna ma za su ce kai wayannan ma abin da suke yi daidai ne. Ko yanzu ma duk wanda ke biye da su wanda ba kiran sahihi ba, za ka suna haba haba da shi. Amma da zaran ka ce Allah ne za a bi, wai ai ka faɗi babban alkaba'ir, za ka ga su duk sun tayar maka. To shine abin da yake faɗi a nan, yace organized society, they are organized, kuma da zaran sun ga abu wanda ko da ma abun nan, ko da ma zato suka yi ne, za ki ga sun tayar, suna ƙoƙarin su kare wannan tsarin su na kafirci. It crushes all elements which seems to be dangerous to its personality. Kuma duk wani abu wanda ya zama yana mishi barazana na rayuwa, shi wannan jahiliya, to zai murkusa abun ne, ya kashe, in mutum ne ya kashe, ya rusa wannan abun. To, when jahiliya takes the form not of a theory but of an active movement in his fashion, then any attempt to abolish this jahiliya and to bring people back to To Allah, which presents Islam merely as a theory, will be undesirable, rather useless. To wannan shine important magana a nan. Don haka tun da shi jahiliya haka yake, shi a shirye yake, ko ban san yadda zan ce, consciously and unconsciously, ko da da zato ya tunanin cewa kana son ka kawo ƙarshen shi ne, za ka ga ya tada duk, za su tada ƙarfi, za su tada ƙayan ba. Kamar yadda lokacin farkon wannan abin da ya faru, kila yanzu wasu suna da wannan littafin malam, za su ga ana maganan cewa farkon abu da suka yi a ABU ɗin nan, lokacin da aka yi issue din masu shan giya da suke sha da a wajen cin abincin ɗalibai, da kofin da ake shan, musulmi da kowa da kowa ke shan ruwa da shi, da shi za su je su sha giya kuma a nan inda ake yi. Su kuma suka ce ba su yarda ba, in ma za a yi ne sai dai a je inda su je su yi a wani waje, kuma su yi amfani da wani abu ba wanda duk kowa da kowa na yi da shi. So akan shi, to akan wannan an ce sai da lokacin mulkin Obasanjo sai da ya ce wa gara a rusa gaba ɗayan Samaru, ba kawai ABU ba, a rusa gaba ɗaya, a murkushe gaba ɗayan Samaru, da a bar irin wa'annan mutanen su rayu a cikin ƙasa. To kun gani, tun a wannan lokacin ma ba jahiliya ne ma ko ina ba ma wanda zai ɗauka, kuma ba ma an fito da kira ɗin a matsayin ɗalibai ne ba, an fito da kiran a matsayin cewa an ma yi ma azzalumai tawaye ne gaba ɗaya ba. In fact, malam a cikin littafin shi yake cewa shine lokacin ne ma ya gano cewa oho, ashe idan za ka yaƙi jahiliya, gara ka yaƙi tushen jahiliya ne, ba reshe ba ne. Don yanzu reshe kawai, just imagine fa, ɗalibai ne a makaranta aka yi wannan, amma aka ce za a iya hallaka gaba ɗayan Samaru maimakon wayannan su rayu. Ya ce sai ya gano cewa to kuma lokacin sai ya zama duk kowa, har irin malamai musulmai fa, wanda ya kamata suna ma ɗauka za su ce musu kun kyauta, yaran kirki da kuka yi wannan, sai ya zama kowa an musu ca. Sai ya gano ho, ashe idan za ka yaƙi jahiliya, ya kamata ka je tushen jahiliya ɗin gaba ɗayan tsarin ne za ka ce ba ka so, ba wai ka ce wani abu a gefe ba. Don yanzu gefe aka taɓa kuma gaba ɗaya sun tashi suna duk duniya ya ɗauka ga wasu nan, wannan wasu irin yara ne, ina ruwansu, ku ka ku sha mana, ku ƙyale su su sha. To da kofin fa da kowa ke sha da shi, da kuma inda ake cin abinci. To kun gani, to shine abin da shi nan wajen yake cewa, abin da yake ƙoƙarin ya faɗa shine da zaran sun ji shi jahiliyan na ya je akwai matsala, to sai na tashi. Yace to matuƙar tun da su jahiliya haka suke, to duk wani tunani da wasu musulmi za su yi cewa yanzu suna son addini ya dawo ya tafiyar da rayuwansu, amma za su yi amfani da theory ne, wato kawai za su yi ta abubuwa ne, su ce a yi ta magana ne kawai, a yi ta wato wasu abubuwa dai wanda shi ba shi ne zai kawo canji din ba, to wannan zai zama ba zai yi amfani ba, tunda su ba kawai suna magana ne ba. Kamar yadda yake cewa a wani waje ma ba ma su rubutawa, amma da zaran an nemi abin da zaki ga practical mu. Ya ce to don haka wajen dawowa da addini dole a samu harka na musulunci wanda zai zama aikinsu kenan. Bari mu ci gaba da karatu. Zai zama useless wannan ma kai wannan ba zai ma yi amfanin komai ba, inda kai ma duk wani abin da za a ce a yi amfani da theory ne wajen dawowa da shi, ko a yi wani dabara ne, to ba zai zama ba shi da amfani. Jahiliya controls the practical world, and for its support there is a living and active organization. In this situation, mere theoretical effort to fight it cannot even be equal, much less superior to it. Jahiliya yana nan, wato yadda aka yi bayanin shi gashi ya ɗauki matsayi ne kuma yana aiki ne tukuru wajen tabbatar da jahilci ɗin, a ci gaba da jahilcin. Don haka duk wata hanya da za a yi wajen kawar da ita, dole shi ma ya zama abu ne gashi sosai, aiki ne tukuru za a yi wajen kawar da shi. Ba zai zama cewa wai kawai don kuna dai maganan baki ko kuna rubutu ko wani abu dai haka, ba wani abun da ake yi practically wanda zai kawo abun nan canji din. In this situation dai, okay, na karanta wannan ko? Duk wani in ka yi amfani da wannan, to ba ma zai Zama daidai da wannan jahiliyan ba, balantana kuma a cewa ya mafi wannan hanyar da ka bi ya mafi wajen kawar da jahiliya din. When the purpose is to abolish the existing system and to replace it with a new system which in its character, principles and all its general and particular aspects is different from the controlling Jahili system, then it stands to reason that this new system should also come into the battlefield as an organized movement and a viable group. Tunda aim ɗin shine a kawar da tsarin da ya saba ma na Allah, don haka dole ya zama cewa akwai harka ne wanda zai zama harka ne na musulunci, wanda wannan harka ɗin aikin shi shine ya zama zai yi aiki ne tukuru shi ma wajen kawar da wannan jahiliya ɗin. It should come into the battlefield, dole ya shiga fagen fama wajen yaƙi da jahiliya ɗin, with a determination that its strategy, its social organization and the relationship between its individuals should be firmer and more powerful than the existing Jahili system. Dole ya zama cewa wato ya zo ne ya zama cewa wato da tsarin wannan harka ɗin da kuma abin da kamar dangantaka tsakanin waɗanda suke 'yan harka ɗin ya zama ya fi ƙarfi fiye da wanda ke tsakanin 'yan jahiliya, don su iya yaƙan wannan jahiliya ɗin. In ba haka ba, ba za su iya kawar da jahiliya ɗin ba. The theoretical foundation of Islam is in every period of history has to witness La ilaha illallah. Kuma duk there is no deity except Allah, which means to bear witness that the only true deity is Allah. That is, that He is the sustainer, that He is the ruler of the universe, and that He is the real sovereign. To believe in Him in one's heart, to worship Him alone, and to put into practice His laws. Without this complete acceptance of La ilaha illallah, which differentiates the one who says it, who says he is a Muslim from a non-Muslim, there cannot be any practical significance to this utterance, nor will it have any weight according to Islamic law. Abin da yake ƙoƙarin cewa foundation din wannan tsarin wanda na musulunci din dole ya zama cewa kuma wannan kuma a kowane lokaci da aka addini nan aka taɓa dawowa da addinin nan, shine foundation din shi shine La ilaha illallah. Daga baya zai zo ya faɗi Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, wannan shine foundation din shi. Dole sai la ilaha illallah nan ya zauna a zukatan mutane, ya zama kuma a aikace a rayuwansu. Shine bayanin da yake yi. Shine idan ya zama hakan nan, to shine addini zai ta abun nan, shine zai samu kyakkyawan foundation wanda a kan shi ne za a gina wannan tsarin musulunci. Kamar zan iya kawo muku misali wanda shi bai kawo a nan ba, kamar annabawan Allah, kamar Annabi Nuhu, ya yi shekara 1050 yana kira. Me yake ce ma mutane? Su gane da wannan la ilaha illallah, su san ba wani ubangiji in ba Allah ba, ba bai ba da doka in ba Allah ba, kuma su yi ma duk azzalumai tawaye. Mutanen ba su yarda ba sai an kalilan. Shi kuma bai daina wannan kiran ba har aka yi ruwan tufani, bai kara musu komai ba. Su yadda cewa Allah shine ubangiji, shine bai ba da doka, ba wanda ya isa ya ba da doka, ba wanda zai ce ayi ayi ko a bari a bari in ba abin da Allah ta'ala ya ce ba. Shine abin da yake kiran su gare shi. Ba su yarda ba kuma bai kara musu ba. To haka annaba kuma kun ga manzo Allah sallallahu alaihi shekara 13 da yayi a Maka, abin da yake kira zuwa gare shi kenan. Wato dan idan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah da ma'anan shi na gaskiya in ya zauna a zukatan mutane, ya kuma bi gaɓoɓinsu wajen aiki, to shine za a ga kyakkyawan natija. Amma wanda wannan bai zauna a zuciyan shi ba, bai kuma bi gaɓoɓin shi ba, to ba shi ba wani amfanin da zai yi. Tunda in ka san wannan la ilaha illallah din, ka san cewa shine tushen abun nan, to shine zai taimaka wajen mutum ya zama cewa ya kasance akan tafarki sosai.
Wato ba abin da a kullum shine a zuciyanka, a kullum kana tunanin cewa ba fa wani ubangijin da ya dace a bautawa. Da haka duk abin da zai same ka domin wannan zaka daure mishi. Kuma abin da musulmin farko suka yi kenan, abin da mu ma za mu yi kenan dai muna son addinin Allah ya tabbata. Kuma duk inda addini ya tabbata, lokacin Shehu Usman Dan Fodiyo ne, lokacin Imam Khomeini ne, abin da suka yi kenan. Sun dage ne akan la ilaha illallah, suka daure, suka cije har addini, har Allah ya tabbatar da addini. Theoretically to establish it means that people should devote their entire lives in submission to Allah, should not decide any affair of their own on their own, but must refer to Allah's injunctions concerning it and follow them. Abin da yake nufi shine mutane su sallama wa Allah gaba ɗaya, wato ba za su taɓa yin wani hukunci akan rayuwansu ko akan wani abu nasu ba sai abin da Allah Ta'ala ya ce. Wannan shine la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ɗin. Of course Muhammadu Rasulullah zai zo, gashi nan ya ma kawo shi nan, ya kawo shi nan, ya ce kuma God's injunctions, ya ce kuma we know of Allah's guidance through only one source. Kuma mun san wannan shiriyan ya zo mana ta wata hanya guda ɗaya. Wani hanya ne? That is through the messenger of Allah sallallahu alaihi wa alihi. Ya zo mana ne ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Thus in the second part of Islamic creed, shi yasa ake cewa Muhammadu Rasulullah. A ɗaya abin da zaka ce la ilaha illallah, wannan biyayya ɗin, wannan miƙa wuya zuwa ga Allah, wannan bin dokokin Allah, wannan bin tsarin Allah, zan yi ne yadda manzon Allah ya kawo, yadda ya koyar, ba yadda ka ga dama ba, ba yadda wani kuma ya ce maka ba, a yadda manzon Allah sallallahu alaihi ya kawo. It is therefore necessary that Islam's theoretical foundation belief materialize in the form of an organized and active group from the very beginning. Don haka dole shi wannan dawowa da addini, kun gani ba ya ce yaya wannan tsarin musulunci, ya al'ummar musulmi, kuma wace hanya za a kawo shi? Ya ce to tun farko sai an samu wannan harka din. To mu alhamdulillah, mu lokacin da muke karanta wannan ba wannan harka. Wannan shi ya kai ga zuwa ga wannan harka din. Yanzu gashi an samu harka din. Ya ce to kuma wannan, wato dole sai an samu wannan harka din, wanda kuma zai faɗi yaya harka din za ta kasance. Ya ce it is therefore necessary ahead shikenan that ahead shikenan in form of an organized and active group from the very beginning. Tun daga farko zai zama sun an ayyana cewa gashi wa'annan majmu'an mutane ɗin nan addini an sun ma azzalumai tawaye ne, kuma addini suke son ya tabbata, suna son ne su tafiyar da rayuwarsu yadda Allah Ta'ala ya ce, ba yadda wani azzalumi ya ce ba. Ba kuma za su bi Allah su bi azzalumi ba, za su bi Allah su yi ma azzalumai tawaye. Ya ce kuma it is necessary that this group separate itself from the Jahili society. Dole wannan group din da wannan harka din dole ya zama sun kan, ya ake cewa separate? Yawwa, sun raba kansu daga jahili, wannan tsarin jahiliya. Kun ga ba wai za su je su shiga ne ba, ba wai za su je su shiga siyasa ba, da wasu wawaye suna cewa wancan siyasan, suna cewa, suna ce ma wayan a je a jefa kuri'a, a je a yi. Ba za ka shiga ne ka gyara ba, ba za ka je ne ka haɗa kai da azzalumai ba, ba za ka je ka taimake su ci gaba da zaluncin da suke yi ba ne, ci gaba da tsarin zalunci. Kun gani, tun right from the beginning, mu tun farko bayanin da aka yi mana kenan. So ba yadda za a yi yanzu in mutum fa ya gane me ake kira gare shi, yanzu a zo a ce maka yanzu wai ka zo ka shiga ne, ka je ka haɗu da azzalumai, ka je ka taimake su su samu mulki, su zo su yi abin da Allah ya hana, abin da kai kake son ka yaƙa. Sai kamar kana son ka kawar da abu ne, sai kuma kana taimakon shi ya ci gaba. To me kai kenan? Ka zama wawa. Yawwa, to kin ga dan uwan da yake da kyakkyawan wannan fahimtar, ba yadda za a yi yadda a zo a juya shi a ce wai ai idan ka dan shiga za ka rage ma yan uwa matsaloli, za ka rage ma bala'i. To yanzu da Allah, wane bala'i suka rage wayanda suka yi? Yanzu ba ma ƙarin bala'i ma mu aka samu ba, an samu ƙarin bala'i ma.
To kun gani, to shine suka ce, ya ce dole wayannan group din su yi separating kansu daga jahili society, becoming independent, su zama independent daga wannan jahili society. Ba za su dogara ga wannan tsarin kafirci ba, ba za su karɓi komai daga, ba za su kuma balantana kuma su je suna karɓan abun duniya daga gare su, ko za su karɓi abun duniya gare su ba. Mu irin wannan tarbiyyar ne muka samu tun farko, yasa ko ruwa suka ba mu ba mu sha. Ko ruwa suka ba mu, wai su ce wai ga ruwa ku sha, ba za mu sha ba. Dan abun nan shan, in ma suka baka ruwa ka sha, to sun gano cewa kai ɗin nan makwaɗaici ne. Ina nufin cewa cikin sauƙi za su iya samun ka kenan. Da haka ko ruwa suka bayar, ba za kawai ka nuna musu baka bukatan su. Kun ga abin da ya ce nan, ya ce becoming independent and distinct, ya zama an ka fita daban daga gare su, hanyanka daban, nasu daban, from the active and organized jahili society. Wato ka zama daban daga gare su, kai ga kanan ga suna daban kuke, hanyanku daban, shugabannin ku daban. Kai ba kai ba kana da zai ma faɗa nan, zai ce gashi nan zai faɗa, ya ce jahili society whose aim is to block Islam. Aim ɗinsu shine su hana musulunci. Don haka me zai sa ka haɗa kai da su? Kai kuma kana son addini ya tabbata ne, ya za a yi ku haɗu? To kun gani nan wajen wai the center of this new group should be a new leadership. Center ɗin wannan harka ɗin ya zama akwai shugaba. Kun ji? Akwai shugaba, dole ya zama akwai shugaba, ba shugabanni ba. Dole ya zama akwai shugaba wanda shine zai zama yana kira ga wannan hanya ɗin. Dole ya zama akwai wannan. Shi ne ma a cikin magana na last time ɗin da na faɗa cewa a lokacin na san a nan da muka zo sai muka fara tunanin cewa to ya kamata a zaɓi shugaba. Sai malam ya ce ai ba irin shi ba ne, ba organization ba ne, ba ƙungiya ba ne da za mu zaɓi shugaba. Sai dai mu yi fatan Allah ya zo mana da wanda har ma ya sha gaya mana wannan hadisin cewa idan Allah na son bawan shi, sai Allah ya kira mala'ika Jibril ya ce mishi ina son bawa na wani dan wani, don haka ka so shi. Sai ya ji yana son shi, sai kuma shi ya je ya shela a sama, ya ce ma duk ma abota sama cewa Allah na son wani dan wani, don haka ku so shi. Sai duk su ji suna son shi. Sai kuma Allah ya sanya soyayyen shi a cikin bayin shi na gargaru a doron ƙasa, har kifi a ruwa sai su so bawan Allah. Don haka ba mutum ba ana zaɓen mutum ga irin wannan aikin ba ne da zaka ce wai ka zaɓi mutum. Shine rannan maganar da nake cewa kuskuren da aka yi lokacin nan, sai aka cewa ana gani an kashe malam, aka cewa an zaɓi shugaba. Na ce to ba haka nan ake wannan kira na tabbatan addini ne ba a yi, ba organization ba ne, ba ƙungiya ba ce. Kun gane? Inda a ce ma yanzu a ce addini ya tabbata, an gama, an addini ya tabbata, kamar a Iran da addini ya tabbata, waye leading din abin zuwa tabbatan addini? Imam Khomeini ya rayu shekara 10 bayan haka da Allah ya ɗauki ran shi. Kun ga yanzu an samu al'umma ne, to za su iya zaɓen shugaba. Wannan an san cewa ba mujaddadi ba ne, an zaɓi shugaba ne, yawwa. Amma ana wannan irin ana gwagwarmaya, abin da jarabawa ne, kuma ba kowa zai iya daure ma wannan wahalan ba. Yana iya zama wani ne da ba ma san shi ba shine zai zo. Allah in dai abin da ke a ci gaba da gwagwarmaya din, Allah zai fito da wani, kamar yadda ba wai plan aka yi ba, meeting aka yi ba, ba zaɓe aka yi ba, sai kawai ga wannan bawan Allah shi kuma ya zo yana kira. Shi ya ɗauka ma malamai za su amsa ne. Sai malamai suka shiga suka, suna cewa yaran nan marasa hankula, ba su san me suke yi, kaza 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 kaza. Shikenan sai kawai shi tun ma yana ganin cewa me ake nufi kenan, ana nufin kenan shi ya zo ya aikin nan, sai kuma ya zama abin ya zama haka nan. To haka nan kun ga Shehu Usman Dan Fodio, haka nan ya zo ya fara kira, haka nan haka nan har Allah ya tabbatar da addini. Amma ana iya samun case ɗin da zai zama cewa mutum ya fara, kila ba shi ya kai ƙarshe ba. To Allah ne san yadda zai yi, tunda dai in dai har mutanen suna yi ne tsakaninsu da Allah, to Allah zai kawo musu mafita. Zai iya bullo da wani ya zama cikin waɗanda ake gwagwarmaya ɗin, a samu wani wanda kuma shi ko yana iya zama ma wani yaro ne wanda ba ma damu da shi ba, ba wai mai gemu ne wai lalle ko mai farin gemu ko mai farin gashi a kai ba. Allah na iya kawo wani don ya ga ikilasin da ke zuciyan shi.
Ba abin da ya faru lokacin abin da bayan tafiyan Annabi Musa. To ai ba wayannan tsofaffin da suke tare da suka yi ta bashi matsala ba su ne ba. Wani yaro ne daga baya Allah Ta'ala ya zo ya tada, ya ci ne aka ce Annabi Yusha'u. Allah ya tada shi kawai shikenan, sai ya zama shi shine daga ƙarshe ya kai su ga nasara. Don haka in dai ana kira zuwa ga tafarkin Allah, to abin da ya kamata a yi kenan. To kun ga nan abin da bayanin da yake yi, ya ce dole ya zama akwai distinct leadership for wannan group din. Sannan kuma dole ya zama, kuma ya ce the leadership which first came in the person of the Prophet sallallahu alaihi wa alihi. Shi irin wannan leadership din wanda ya zo a matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, irin shi ake magana, ba leadership din zaɓe ba. Yawwa, ba na ƙungiya ba ne, dan ko ba ƙungiya ba ne, kira ne, addini ne ake son ya tabbata. To sai ya ce kuma, and after him was delegated to those who strove for bringing people back to God's sovereignty. Kuma bayan manzon Allah, duk wani wanda zai zo ya tashi yana ƙoƙarin dawowa da addini, to in Allah ya karɓe shi shikenan. To sannan kuma sai ya ce, menene? Ya ce a person, okay, for bringing people back to God's sovereignty and his authority and his laws. A person who bears witness that there is no deity except Allah and that Muhammad sallallahu alaihi wa alihi is his messenger, cut off his relationship of loyalty from the Jahili society. Duk wani wanda ya fito ya yarda da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, kuma da wannan ma'ana, ba wai kawai maganan baki ba, da wannan ma'ana cewa Allah ne kawai zaka bi, kuma kana son addinin Allah ya tabbata, kuma addinin nan zaka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wa, kuma kana ma azzalumai tawaye. To duk wanda ya fito dole ya yanke wila'an shi daga jahiliya, daga tsarin da ke tafiya wanda ba na Allah. Dole ka yanke wila'anka, ba ka ba su. Ba yadda za a yi a ce wai kana gani wai su shugabannin ka ne, kuma kana son addini ya tabbata. Kun san lokacin da wasu suna cewa we are law abiding, we are Nigerians, we believe in constitution. Ina, ba daidai gwagwarmaya ba, ba zai yiwu ba. Ba gashi kun ji abin da bawan Allah nan ya faɗa. Kuma lallai na gaya muku cewa mafi yawan chapters ɗin ya ɗauko daga Fi Zilalil Qur'ani, fassaran Alkur'ani ne. Cewa wato ba yadda za a yi a ce wai kai wula'anka na ga zalimai kuma addini za ka tabbatar. To sai dan shirme kake son ka yi, ba dai addini ba. Kuma ba yadda za a yi addini ya dawo ta wannan hanya. Kana bin azalimi, kana bin Allah, shirka kenan ai. To sai ya ce dole ka yanke wannan loyalty ɗinka da jahiliya, wato shine wula'a, ya zama ba ka ba su, which he has forsaken, kuma wato ka rabu da shi, and from jahili leadership. Sannan kuma haka ma shugabancin jahiliya, ba ruwanka da shugabannin su, ba shugabanninka ba ne. Whether it be in the guise of priest, to wannan shugabancin jahiliyan ko ya zama malame ne, malame ko magicians, ko kuma irin masu yin sihiri irin na lokacin Fir'auna, ko kuma astrologers, ko ya zama cewa duk dai irin masu bautan taurari. Dole ya zama shi yana batun don a tarihi an samu irin haka nan. Wani sai a samu priest su ne shugabanni, wani zai a samu cewa magicians ne, wani zai a samu haka nan. Wato magicians su ne masu sihiri, astrologers masu bautan abun nan, suna cewa sun san daga tauraro za su kalla su ga abin da zai faru. Or in the form of political, social or economic leadership, ko ya zama a irin wannan political, social and economic, irin wannan da muke ciki a yanzu, ko ya zama irin na da da ake cewa masu sihiri ko kuma masu bautan kaza, ko kuma na yanzu political, social and economic leadership. Dole ka yanke abin wila'anka daga gare su. Su ba shugabanninka ba ne, ba ruwanka da su, hanyar su daban, naka daban. Kuma yana da kyau su gane cewa kai ba wula'anka yana tare da su, ba wai ka ce wai kana wayo ba, ka nuna musu cewa ai kai kana tare da su, amma kuma ka ce ma ai kawai wayo muke yi, yadda wasu suke ƙoƙari, don ba za ka iya wannan wayo ba. As was in the case of the Quraysh in the time of the Prophet sallallahu alaihi wa alihi, he will have to give His complete loyalty to the new Islamic movement and to the Muslim leadership. Dole kamar yadda su sabon manzon Allah sallallahu alaihi suka yi a lokacin da farkon addini, dole ya zama cewa ka yanke abun nan, ka yanke wula'anka daga jahiliya, kuma ka miƙa shi zuwa ga shugaban manzon Allah kenan, a lokacin da manzon Allah kenan, ko kuma wanda ya kira ɗin. Dole ya zama wula'anka ya koma gare shi, kuma ka yanke daga wajen jahiliya. This decisive step must be taken at the very moment a person says La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah with his tongue. Wannan me yake da suna, wannan matakin muhimmi, dole ka ɗauke shi duk daga lokacin da ka fahimci ma'anan la ilaha illallah na gaskiya, ka faɗa da gaske yanzu kana nufin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, daga nan lokacin zaka yanke, ka ce yanzu ba ruwanka da azzalumai, ba su ne shugabanninka ba, ba ruwanka da tsarinsu ba, kuma za ka haɗa kai da su ba. To kai da ka ɗauki wannan, da Allah yaushe za ka dawo kuma ka ce gashi ana siyasa kana jefa kuri'a? Har wasu suna zuwa, mun ji labarin, na ma ga hoto ne, wasu suna zuwa su an kira su wai sun je buɗe baki a gidan azzalumi, wai kuma amir ɗin da'ira ne. Allah shi kyauta, kwama cala. Kaga wannan bai ma san inda aka sa gaba ba, shi bai ma san inda aka sa gaba ba. Allah shi kyauta tir. Amma na tabbata su azzalumin ma za su san cewa ba yana tare da malam ba ne. Su sun san ba hanyar malam ne wannan ba. Su kansu za su san lallatacce ne. Allah shi kyauta, Allah ya kyashe mu lallacewa. Kai, mutum kuma ya kusa mutuwa ma. A to shekara nawa ya rage? Ka daɗe ana abu da kai, ka kusa mutuwa, a ka kusa mutuwa kuma ka miƙa wula'anka ga azalumi. Allah shi kyauta. Shikenan. Ya ce to the moment ka ce la ilaha illallah da gaskiya, dole ka yanke ma wannan. Da ku yi haƙuri, ina son mu kammala wannan in ya yiwu. Nan na ga gashi abun nan ba shi da yawa kuma gashi, amma kuma sai na yi bayani. The Muslim society cannot come into existence without this. Ba fa zai yiwu a samu tsarin musulunci ba tare da wannan ba fa. Dole la ilaha illallah sai ka aikata shi a aikace. Kuma ma'anan shi shine ka yanke ma jahiliya, ka yi musu tawaye a zuciyanka da jikinka da kome. Kana jin wa'annan ba ruwanka da su, wa'annan ba shugabanninka ba, tsarin su bai shafe ka ba, littafin da suke bi bai shafe ka ba, kuma Allah ne kawai za ka bi. Wannan yana da muhim. Ba yadda za a yi, ba a yin baina baina, ba zai taɓa yiwuwa. Shine abin da yake cewa ba zai yiwu ba addini ya kafu da baina baina, ba zai yiwu ba. Ya ce kuma it cannot come into existence simply as a creed in the hearts of individual Muslims. Ba zai yiwu ba dan kawai a zuciyanka ya ce ai ni na a zuciyana na san ba shugabanni ba ne, amma a aikace kana biye da su, to ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Shine abin da yake cewa. Ya ce kuma however numerous they may be, komin kuma komin yawan wa'annan musulmin, ko da za a ce duk ƙasan nan yanzu musulmi ne, amma ba da irin wannan, ba wai da wannan kiran aka fara ba, to ba zai yiwu a ce ya koma na addini ba. Duk ran da aka tashi sai an fara tun farko, sai an fara tun farko da wannan bara'a din, sai an ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, kuma a faɗa da baki, a aikata a aikace. Komin yawan musulmin kuma wannan ba zai sa wai idan kawai a zuciyarsu su la ilaha sai kuma kawai a ga tsarin ya koma na musulunci, ba zai yiwu ba. Unless they become an active, harmonious and cooperative group. Sai ya zama harka na dawowa da addini, sannan ne zai yiwu. Distinct by itself, kuma ya fita daban, ba wani shubuha, wato ya fita daban kawai. Whose different elements, like the limbs of a human body, work together for its formation. Wanda kowane part na wa'annan majmu'a din na masu yin harka din, kowanne na ƙoƙarin ya yi aiki tukuru don abin ya isa, kamar abin ya yiwu, da kamar gaɓoɓin jiki ne. Kowa ya ɗauki nashi gefen abin da yake gani. Kun san an sha bamu wannan shawara cewa kai ka duba wani irin baiwa Allah ya maka, Wani irin gudunmawa kai zaka bayar? Ana buƙatan aiki ne fa tukuru, ba wai kawai ka riƙa zuwa kana jin wa'azi ba. Ana buƙatan ya zama kai akwai abin da kake yi, kuma rayuwanka ya ɗoru a kai. Koyaushe kai kana tunanin me za ka yi ne da bisa baiwan da Allah ya baka. Ka iya ɗaukan hoto ne, ka zo ka ɗauka. Ka iya haɗa tea ne, in ana taro ka haɗa. Ka iya a dafa ma masu yi abinci ne ka, kana da kuɗi ne ka bayar. Ka iya magana ne ka yi, ka iya rubutu ne ka yi, ka iya waƙe ne ka yi. Duk abin da za ka iya, ya zama kai ka san wani irin baiwa Allah ya maka, wani irin gudunmawa za ka bayar, kuma kana kwana kana tashi da shi ne, ya dame ka sosai. To shine addinin zai tabbata. Amma in ya zama cewa, kun san abin da muke fama da yawancin 'yan uwa ko masu zura ido ne. In an shirya program za su je, amma ba personally ba abin da suke yi. Kawai suna zuwa ne su cika wuri, za a gansu barkatai, amma su ba sa komi. To baka komi, yaushe zai yi? Jahiliya na aiki tukuru, kai kuma baka komi. Dole ya zama akwai abin da kake, in ma za ka iya yi da yawa lokaci guda, duka haɗa. Za ka iya rubutu, za ka iya magana, za ka iya haɗa tea mutane su sha, za ka iya ba da kuɗi, duk abin da za ka iya yi ka yi. Ya zama gaba ɗayan rayuwanka kawai kai activity kawai kake yi. Yana da mahimmanci. Dan su jahili abin da yake cewa kenan, dan su jahiliyan kuma abin da suke yi kenan. Su kuma suna kan bata ne, kai kuma kana son ka kawar da su. To ya za a yi kaɗai da bacci da tunani a zuciya? Eh, na san muna son addini ya tabbata, Allahu akbar, shikenan a zuciya. Ya za a iya tabbata? Ba zai yiwu ba, dole sai an yi aiki tukuru. To ya ce menene? Yes, ina ne wajen? Work together. So dole sai sun yi haka sannan abin zai yiwu. Strengthening its expansion, wannan shine zai kara ƙarfafa yaduwan saƙon, and for its defense against all those elements which attack its system. Kuma wannan zai kara sa abin ya bunƙasa, kuma sannan a iya ba da kariya ga duk wani abin da ke ƙoƙari ya kama abun hari. Working under a leadership, kun gani, working under a leadership, ya zama suna aiki ƙarƙashin wani jagora ne, ba jagorori ba, ba yin jagorori, a ƙarƙashin wani jagora wanda shine ya kiran a ƙarƙashin shi. Komai ya zama ana yi a ƙarƙashin jagora ne, which is independent of the jahili leadership. Wannan jagoran kuma dole ya zama ba ruwan shi da jahiliya, ba jahiliya ke ba shi kuɗi ba, ba jahiliya ke kula da shi ba, ba jahiliya kuma ba yana bin jahiliya ba ne. Shi yana kira ne zuwa ga hanyar Allah, kuma ya daure, kuma shine mutane kuma su yi a ƙarƙashin wannan irin abu. Amma wanda ke bin azzalumai, wanda azzalumai za su ce kar ku yi kaza, shi ma ya ce to yasa ba za mu yi ba. To wannan ba shine ake nufi ba. Which organizes its various efforts into harmonious purpose. Shi wannan shugaba din zai zama shine, tunda shine ƙarƙashin shi ne, zai zama cewa shi kuma zai tsara ya zama cewa wato duk ɓangarorin wannan harka din suna tafiya ne wajen cimma wannan buri na tafiyar da tabbatan addini. Gashi shine which organizes its various efforts into one harmonious purpose and which prepares for the strengthening and widening of their Islamic character. Kuma zai riƙa ƙoƙarin ya musu tarbiya yadda za su samu kyawawan ɗabi'u, wato wanda daga ƙarshe idan aka samu wannan society ɗin, za a ga cewa kowanne a cikinsu kamar Alkur'ani ne mai tafiya da ƙafa. Tarbiya na ruhi, tarbiya na mutum ya zama bawan Allah na gari, zai zama abin da yake concentrating ke da a samu bayan Allah na gargaro, a samu mutanen da sun san su bayan Allah ne, kuma sun sallama wa Allah, kuma Allah ne kaɗai za su bi, kuma za su bi misalin manzon Allah sallallahu alaihi wa, kuma za su yi ma azzalumai tawaye. And direct them to abolish the influences of their opponent, the jahili life. Zai riƙa nuna musu yadda za su rabu, shi wannan shugaban zai riƙa nuna musu yadda za su rabu da tasirin wannan rayuwar jahiliya wanda a ciki suka fito. Islam was founded in this manner. Haka musulunci, haka aka samu musulunci, haka Islam musulunci ya fara lokacin manzon Allah sallallahu alaihi. It was founded on a creed. An fara ne akan wannan creed din na la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, which although concise, ko da yake gashi dan ba shi da tsawo, included the whole life, amma ya shafi gaba ɗayan rayuwar mutum.
This creed immediately brought into action a viable and dynamic group of people. To shi wannan abun nan ɗin, ya ake ce mishi, imani ɗin, shi ya haifar da aka samu wasu irin mutane who became independent, wato mutane wanda ba dynamic, yana nufin masu ban al'ajabi, wanda ina yake, who became independent, suka zama independent and separate from the jahili society. Ya zama cewa wato za ka iya ganin su ka ce wayannan, daga ka gan su ka ga wayannan wasu irin mutane ne daban, sannan kuma jahiliya ma daban ne. In abin mutum ya shigo maka a lokacin ya ga wasu sahabban manzo Allah, zai iya gane cewa wayannan hanyar su daban, wayannan hanyar su daban. Dan da zaran mutum ya ce la ilaha illallah, yana rabuwa da duk wayannan abubuwan jahiliya da yake yi ne, sai ya zo yana tambayan manzon Allah, yanzu me zan yi? There is no other way. Ko na yi tsallake? Bari in gani. Ya ina yi kuke wajen? It okay. It never know. Ya ce who became the independent, immediately challenging it. Yawa, kuma su wayannan group din ko suka zama independent daga jahiliyan da ke tafi, ba ruwansu da jahiliya din. Sannan kuma immediately challenging it, kuma suka yi ma azzalumai tawaye. It never came as an abstract theory. Ba wai ya zo ne a kan a'a, sun san cewa ya kamata ma azzalumai tawaye amma suna bin azzalumai ba. A'a, ba hakan na aka yi ba. Devoid of practical existence. Ba wai ya zo ne a matsayin kamar abu ne a rubuce amma ba shi a aikace ba. And in the future it can be brought about only in this manner. Kuma nan gaba idan addini za a sake dawowa da shi, dole sai wannan hanyar ne za a bi, hanyar bara'a. Za ka fito ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah a aikace da kuma a da baki, kuma ka yi aiki tukuru wajen ka ga addinin ya tabbata. Abin da za a yi kenan. In ba haka nan ba, duk lokacin da za a dawo da addini sai an bi wannan tafarki, tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. There is no other way for the revival of Islam in the shade of jahiliya. To ba wata hanya da za a tabbatar da musulunci a ƙarƙashin jahiliya. Wato ka ce ga kanan kana bin jahiliya, su ne shugabanninka, su ne littafi, komai, amma wai addini za ka dawo da. To ya ce ba wannan hanya ɗin, kan ma ka ruɗi kanka. Shi yasa ma in mutum bai shirya ba sai ya je ya yi abin da ya ga dama. Amma in dai wannan hanyar ne, to abin da ya gada kenan. Kana fitowa ne ka yi declaring la ilaha illallah Muhammadu rasul. Ma'anan shi kuma shine ba wani wanda zai isa ya baka doka, ba wanda za ka bi in ba Allah ba. Wato dokan Allah za ka bi, shi zai ce maka ga abin da za ka yi, za abin da sannan za ka yi wannan ne bisa yadda manzon Allah sallallahu alaihi ya kawo. Kuma ka yi ma azzalumai tawaye, ba za ka bi su ba. Kuma ko me za su yi, yadda suka yi ma 'yan farko, daurewa za ka yi, za ka yi dauriya ne har Allah ya yi hukunci. Me Allah ta'ala ke cewa a wurare da dama a cikin Alkur'ani? Fasbir hatta ya hukum Allah. Shikenan, ba abin da za ka yi, za ka yi daure ne har Allah ya hukunci. Allah ne ke hukunci. There is no other way for the revival of Islam. Ba hanyar da za a kawo Islam under jahiliya, in whatever age or country it appears. Kuma ko a ina ne, kowane lokaci ne, kuma kowace ƙasa ce. Kada mutum ya ce mana ai na ƙasa kaza daban ne. A'a, iri ɗaya ne, hanya ɗaya. Except to follow its natural character and to develop into it into a movement and an organic system. Sai dai a bi tafarkin da ya dace. Yanzu dai ba zai yiwu mu gama ba, so kada mutane su gaji ya zama ba ma ganewa. So insha Allah mun kusa kaiwa ƙarshe, amma dai gaskiya akwai sauran kamar page ko biyu ne ko abun nan, so gara mu bari a nan. Kun ga mun tsaya daidai nan inda shi Sayyid Qutb yake cewa ba wata hanya da za a dawo da addini in ba wannan hanya din ba. A gane. So abin da ya kamata kenan mutane su gane, ba wata hanya, wannan ita ce hanya, kuma ita ce hanyar tsira. In baka bi wannan hanyar ba, in ka mutu, da kai da jahannama. Mutuwa shine tsakaninka da jahannama. Kana mutuwa zaka fada cikin jahannama. To kaga me zai sa ka yadda ka je ka kai kanka cikin wannan halaka ɗin? Shi sannan kuma shi azzalumi in ka bi shi ranar lahira zai ce ba ruwan shi da kai. Da ko da zai baka haƙuri, ai wannan ba da haƙurin ma sai ka ji kaman Yawa ya ma fi ciwo ya baka haƙuri. To ba ma zai baka haƙuri ba. Kuma akwai ayoyin Alkur'ani da suka nuna ma, kila ma next time in za mu kammala wannan zan ma kawo wannan ayoyi wanda ya nuna cewa ba ma za su baka, za su ce da Allah tafi, kuma mujrimai ne ku, kuka ga daman ku bi mu, ba wani kaza da bai bi mu ba, ba irin tursasa mishi da bamu yi ba, ai shikenan yanzu yau gashi cikin aljanna, kai mana shiru kawai, ka ji ka sha azaban ka, mu ma mu sha namu. Abin da za su ce, Allah ya gaya mana cikin Alkur'ani, ya ce har ma akwai inda Allah ta Allah yake cewa wannan shine gaskiyan abin da zai faru, maganan da zai faru tsakanin waɗanda suka bi da waɗanda aka bi. Ba za su baka haƙuri ba. To tun da haka nan ne, kaga ya kamata ka bi su. Shikenan, abin da ya kamata ka yi shine ka daure ka yi declaring la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ka kuma dage akan gaskiya, aikata, ka kuma dage. Ka san zaka sha wahala, amma ka dage. In ka dage kuma ka roki Allah ya baka dauriya. Abin da ya kamata kenan. Ba mu da wata hanya in ba wannan ba. Ba yadda muka iya, mu dai Allah ya sa muna da hutu a lahira kawai, abin cewa kenan. Amma ba mu da wata hanya da wani dabara, kun ji, ba dabara. So in mutum ba zai yi ba, abin da ya kamata ya yi shiru da kada ka samu zunubi biyu, kai ba ka yi ba kuma ka ce mutane kar su yi, ka ce wai akwai wata hanya, kamar yadda wasu suke cewa yanzu abin da za ka yi, a je a yi ta karatu ne. Kun ji ya ce ba karatu za a je a yi ta yi ba, ba ce kar ka yi karatu ba. A to dama za ka yi aiki ne da jahilci? Za ka yi karatu amma za ka aikata ne, kana yi kana aikatawa. Amma ba inda za ka ce kana ta karatu sai wata rana kawai sai addini ya zo. Ba inda zai zo haka nan. Bai zo ga manzon Allah ba, ba kuma zai zo gare ka ba. Bai zo ga su manzannin Allah ba, ba zai zo gare ka ba. In ko yanzu kai ka je kana ta karatu, kana ta karatu, sai addini ya zo ya tabbata, wai za mu ce kai babban ɗan gatan Allah ne, ashe har kafin manzon Allah. Ko ba haka nan ba? Shi Allah da ke son manzon shi domin shi ya kome ya sa ya sha wannan wahala, kai ne ba za ka sha wahala ba? Da haka hanya ne mai wahala. Tun farko mu ba ɓoye mana ba. Kun ga littafin nan, tun muna shekara 10 ake ta karanta mana wannan. Kun gani, mu mun riga mun sani haka fa hanyar take. Idan ma baka ji wahala ba, in kana hanyar Allah baka sha wahala ba, to ka fara jin tsoro. Ni gaskiya in aka daɗe na ga ba wani abin da ke faruwa, ina jin tsoro, sai in ce ko mun fara narkewa ne, shi yasa suka sa mana ido. Dan ko in ka ce za ka bi Allah, ba fa za a ƙyale ka ba. Ba yadda za a yi a ƙyale ka. Kun ji abin da ya ce, ko unconsciously ko consciously, duk abin da suka ga zai zama haɗari gare su, ya rusa su, to sai sun ga ƙarshen shi. In ka ga sun yi shiru, to lafiya ƙalau, wato ba addinin kake yi ba. Don haka abin da za ka tsammata kenan. Amma bai faru ba, sai ka fara tunanin to ko dai akwai matsala ne, ba akan hanya ake ba. Of course Allah kan ba da wani lokacin da za a ɗan samu sarari, ba wai koyaushe wuta wuta za a ita samu ba, amma dai wannan lokacin lokacin tsoro ne. In fact, ni da kan yi tunanin ko ni a raina yanzu na tunanin, kun ga halin da yan uwanmu na Palestine suke ciki, kullum ana ta kashe, kullum ba bakin cikin da ba wani farin cikin da zai zo maka, kullum kana cikin kana kallo koyaushe. Ni kuma ne zan kalla koyaushe, ko cikin dare na tashi sai na kunna in ga me ke faruwa da su da bakin ciki. Amma gara kai ma ka ji bakin cikin. To har na a raina ina tunanin shi wayannan yan uwa da aka tsare akan sun yi ranar Kudus ɗin nan, na ce wallahi gara su da mu da muke wajen nan. Wayannan da suna nan an tsare su, ga zafi, ga matsala, ga menene, amma akalla kamar su dai da yan Yemen suke cewa in an yi kai wayannan mutanen Yemen ina matukan son su. In an yi magana da su suna maganan Allah ne da ranar lahira. In an ce ku ba ku gani za ku sa mutane ku a cikin haɗari, sai su ce mu muna jin tsoron azaban Allah ne. Faru sukan ce, har ma akwai wani wanda yana ta yawan maimaita ya ce wa kun gane mu yanzu hankalinmu ya fi kwanciya tun da bama-bamin da ke sauka akan yan uwanmu na Palestine mu ma yanzu yana sauka a kanmu. Mu yanzu muna wannan ya rage mana baƙin cikin da muke ji da zafin da kullum muke ji ana kashe yan uwanmu, mu kuma lafiya kalau. To mu yanzu in suka kawo mana attack, alhamdulillah, dan ko za mu samu ƙarin sanyi a zuciyarmu cewa alhamdulillah akan wannan ne suke mana. An kashe mana yan uwa akan Palestine, an kashe mana, an tsare mana kai yan uwa yanzu suna nan akan Palestine, an tsare su akan ma Ashura da akan 40 da sauransu. To ana tursasa to su wa'annan yan uwan ko wallahi gara su da mu. Dalili dan su akalla kowane numfashinsu suna samun lada. Dan ko Ga dalilin da ya sa su rayuwansu ya fi musu fiye da mu da muke waje. Mu da muke waje kullum muna cikin bakin ciki don halin nan da 'yan uwanmu suke ciki. Ga shi nan kullum ana kashe su, mu ba za, amma su akalla sun yi musharaka. Mun kuma gode ma Allah ma da azalumin suka sa mu ma a nan ƙasan muna musharaka da 'yan uwanmu ta wannan hanya ɗin. Tunda da ba mu muna zaune kawai, amma alhamdulillah yanzu kana fita za su zo su yi attacking ɗinka. So kaga alhamdulillah, at least mun san ba mu tare da su. Insha Allah ba mu tare da su a duniya ko a lahira ba mu tare da su. Muna fatan Allah ya ji tausayin mu a sanadiyan wannan, ya ji tausayin mu kada ya kai mu zuwa ga azaban da zai kai su. So insha Allah nan mun tsaya paragraph na ƙarshe na 27. So insha na
Edition din namu da naku ba.
Ok, amma dai kun dai gane inda muke. Yawwa, alhamdulillah, ya shikenan. Tunda dai mai yiwa a yadda ya zo, ni New Era da Read Era nake amfani da. So wani app ne. So maybe ku kuna amfani da wanda ya sani ba, amma dai ni Read Era ne, so aka yadda ya nuna mu. Ok, ba matsala, inda an san inda aka tsaya. Insha Allah daga nan za a tashi. Kun ga yanzu kawai abin da ya rage ba yawa. Daga 28 ɗin nan sai 29, sai wannan shine last. Amma gara kada mu yi rushing, tunda dai lokaci sallah ya riga ya yi, sannan kuma an ɗan gaji, ko ba haka ba? Gara kuma wasu ma gashi za su ɗan je da ɗan nisa ko insha Allah. So idan da tambaya akan abin da muka yi, abin da ba a gane ba, shikenan. Ya kike kallon shi? Ai shi tambayan shi gare yi a wani waje. Nadir Hussein, kana da tambaya? Kana da tambaya akan abin da muka yi? Eh, ko sai daga baya za ka tambaye ni? Eh, to turanci kai kake yi, ka gaya mana da Hausa, ka ce ba ni da tambaya. Very good. To akwai mai tambaya? Wa alaikum salam.
Afuwan kuma tambayin da nake da ita ya karama ce dai haka. A lokaci guda ɗan uwa ya yi bara'a da azzalumai da zaluncin su, to kuma sai ya tsinci kanshi a aikin ƙarƙashin su, misali babban aiki ne ko ƙaramin aiki, to ya zai yi kenan?
Eh, ai aiki ne wannan, ya danganta ga irin aikin.
Ɗin shi yake ne.
Eh, ya danganta ga irin aikin.
Na'am.
Idan kawai aiki ne, shi yana ba da abin da service ɗin shi ne, suna biyan shi. Kin ga wannan ba shi ake nufi ba. Ka dama ka iya ciniki da su, ba shi ake nufi ba. In fact, a wani waje a cikin milestones ina jin mun ma karanta, ya ce give and take, kamar za ka saye da wannan ba komai, kai za ka ba da service ne a biya ka, wannan ba matsala. Amma dai wato ya zama kai wula'anka yana tare da su shine fa ba zai yiwu ba. Kana kallon su, su shugabannin ka ne, ba zai. Sannan akwai ayyukan da ma in kai kila ma kana yi ne wajen kare su, wajen kare tsarin su, shi ma dole ba za ka yi wannan ba. Kila ma ka cuci bayan Allah da a irin wannan aikin.
Haka ne. To afuwan, akwai wani magani da ake gwamnati take rabawa, maganin malaria misali a ƙasar nan. To idan ina ɗan taɓa aikin haka, idan ya zama an gama aikin, eh to abin da yana damuna, yana tuna a yana damuna, ina so in yi wannan tambaya ma. Kuma idan an gama aikin kuma, da farko wasu sun sani a wurin, wasu kuma ba su sani ba. So amma shi akwai wani shugaba haka a cikin su, kusan zan iya cewa shi ne supervisor ɗinmu, to shi ya sani ko wace ce. To idan muka gama aikin haka, wani lokacin ma kafin mu gama, kusan ni an ije ma area Fudiya ne, saboda su ce idan an zo gani suke kamar ko a area Fudiyan nan mu ne, abin da suke tunani kenan. Su ko polio ne, sai su ce sai in yi a wurin. Kuma abin da ya shafi shi wannan maganin malaria ne, sai su ce in yi a wurin saboda za a fi karɓa. To misali idan aka gama aikin nan, misalin maganin malaria, to shi zai ɗauko shi a mashin ya zo da shi har gida ya kawo mu, ya ce in kai Fudiya. To so yanzu abin da kuka faɗa a nan kuma shine cewa duk lokacin da aka ba ku abu, kukan ƙi ku karɓa saboda kaucewa karɓan abu daga hannun azzalumai. To wannan abin da kuka faɗa yanzu sai ya ɗan tsorata ni umma. Gaskiya ya sha zuwa har gida, ya hau mashin ya zo har gida ya girmamawa, ya ce gashi da Allah a kai Fudiya.
Shi dama yara ake ba?
Yara ne dama.
Ake ba magani.
Daga wata 3 zuwa shekara 5. To su ne kawai yara ake ba.
To amma har manya ma suna shan magani. Amma dai su a tsarin su, idan ya zama an ce wai har manya ne, to maganin ba zai kai inda ake nufi ba. To sai ya zama an keɓe kawai yara ne daga shekara 5 zuwa wata 3, jariri kenan. To mafita muke nema dangane da
A to, ni dai sai dai in tambaya, amma ni in dai zan faɗi ra'ayina ne, sai na ga kamar tun da dai ana ba kowa da kowa ne. Ba wai wani abu ne da mutum zai ga wai dan ya baka kamar ya siye ka ne, ko kuma kamar ka karɓi wani abu, wani favor ne daga wajen shi ba. Ko baki lura ba, amma dai zan dai tambaya, ni ma ba na son ba da ansa da ra'ayina.
Allah saka.
Kada ya zama akwai matsala ni ban san akwai matsala ba. Amma dai tunda dai dama kawai kamar dai yadda sukan ce suna alluran rigakafi kyauta ɗin nan ne. To kin gani, ai ba kyauta ba ne, don kuɗin al'umma ne. To kin ga wannan ba irin shi kila ake nufi ba. Kin gane, kamar yanzu a ce wani abu ya kai ka ofishin wani wanda ya shafi harka ɗin. Kin gane, wani abu irin haka ya sha faruwa. Wani abu ko ya kai ka, kamar misali zan iya baku misali. Lokacin waƙiyan Babangida ne ko? Lokacin waƙiyan Babangida. Da suka ƙi bari mu ga malam, aka kai shi Kirikiri ne, a'a ba Kirikiri wannan. Babangida ne, yes, Babangida ne. A'a, wannan Mugun Bawa ne, Buhari ɗin ne. Eh, wannan Buhari ne, Mugun Bawa shine. Eh, suka zo suka kama malam lokacin da yake shi da ya hau wancan lokacin da ya hau na soja. Idan suka kama mutum kawai, in fact ba ma su bari ma a san an kama shi. Wasu da dama sai da aka hambare shi sannan aka gano shi an kama su. Shi ma malam haka suka so su tafi da shi, amma sai Allah da ya kiyaye da ni dai ina da kusa, har ma mun ce sai na tafi tare da shi. So amma abin da ya faru lokacin da muka je, suka ki bari mu ga malam, haka suka tafi da malam ba wani kayan, ba komai dai haka. Amma sai suka yi alkawarin cewa za su bari in zo mishi da, in je mishi da kayayyaki. Na je da kaya, suka ce Lagos ne, aka je na ta zuwa Lagos in har sau biyu ba su bari ba. So finally sai mama na ta ba mu shawara cewa, da ni da wata sister, ta ce ai idan kuna ta zuwa haka nan ruwan sanyi ba za su bar ku kare, ku je ku yi musu zanga-zanga ne. Sai muka je muka yi, mu biyu din kawai muka je. To a taƙaice abin da nake son faɗa, na tuna da muka je mun lokacin NSO suke ce musu, irin SS ɗin nan suna ce musu NSO. Muka wuce ba tare da, akwai inda dole sai an wuce ta nan, amma sai muka karanta waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim, dan da ba za su bari mu je ba. Yana jin cewa ne mu ne ba zai bari. Sai na ce ma Fatima mu karanta wannan, sai muka wuce. Suma mutumin bai gan mu ba har sai da muka je office ɗin. So da muka shiga, sai ya san cewa ba bisa ka'ida muka zo ba. Sai gab da za mu shiga, secretary din ya ce ina za ku? Muka ce ba wajen ki muka zo ba. Sai muka shiga. Sai ya ce ya san ba haka ne, sai ya sha mamaki, sai ya ce a sannun ku hajiya, kun zo ne? Kamar dama ya san za mu zo. To ku zo na, a je a kawo musu abun sha. Muka ce ba mun zo shan abun sha ba ne. Ku je ku kawo musu. Zuwa can sai kuma ya ce ku kawo musu coke. Na ce, sai in ce ai ba mu zo shan abun sha ba. To irin wannan mu kuma daga wajen malam muka samu wannan tarbiyyar cewa in sun baka abu, kin ga irin shi ne ni nake nufi. Dan kin ga da mun sha ne yana da wani ma'ana a wajen su. Yana nufin ce kai ɗin nan kai makwaɗaici ne, za su same ka. So sun sha irin wannan. Na tuna kuma wani waƙiya da ya faru kafin lokacin da daɗewa. Shi mutumin ya taɓa zuwa da su gasasshen nama da menene, an kama mu ne muna hannunsu. Gasasshen nama, ya kira mu a ofis, wai gashi mu ci. Muka ce ba za mu ci ba. To kun ga irin wannan ne. Wato in sun su baka abu. Na tuna ma wani waƙiya da ya faru kafin nan, aka tsare mu a prison ɗin Huntuwa. In suka ci abinci, su wardress in suka ci abinci suka rage, sai su ce gashi wai ka ci. Amma sauran suna ribibi su ci, ni kaɗai ce sai su suna ribibi, sai in ce ba zan ci ba. Wannan waken da suke bayar mai ƙwari shi nake ci, sai dai in riƙa cire ƙwarin in ci shi. Dan ba dan komai ba ne, dan wula in ka karɓa za su raina ka. To ni irin wannan misali ne nake cewa in sun baka abu, balantana kuma su biyo ka gida da abu. Ka kawo lokacin Babangida ne ko lokacin nake ji, suka kawo kayan abinci irin na azumi ɗin na malam kuma ba shi nan. Suka ce wai gashi nan. Sai muka ce lalle su kwashe, Mu ba ma karɓan irin shi. Na ce kuma ku fa koma musu da shi, in ba ku koma musu da shi ba, mu faɗa cewa kun kawo, mu mun ce ku koma da shi, ku ba ku koma da shi ba. Da haka ko sai ya ce, "A Hajiya, za mu koma da shi." Suka koma da shi. To ire-iren wannan ne. Ke za ki ga ba wani abu ba ne, amma idan ki karɓa, ai yana da ma'ana a wajensu, kuma nan gaba za su yi miki wulakanci. Za su ga kana karɓan abunsu, haka za su yi maka wulakanci. So the best thing shine, wasu yanzu abun takaici, wasu muna jin labarin wasu sukan karɓa abubuwa daga wajensu. Bai kamata ka karɓa ba, because in ka karɓa yana da ma'ana. Kuma anyway, wato suna ba kowa da kowa ne? Ai ba haƙƙin kowa da kowa ba ne, ba sun ba kowa ba, a'a, sun baka ne don su nuna cewa sun maka wani abu, don haka kai ma ka yi musu wani abu. Da haka bai kamata ka karɓa ba. Irin wannan za ka ga irin situation ɗin in ka shiga, ni irin shi ni nake magana. Amma wannan kama a ce dama wajen aikin ki ne, kuma dama ana kai ma makarantu ne. To amma duk da haka zan tambaya, insha Allah in mun zo next time, Allah ya sa in tuna. Badiya, ke ma ki yi tambaya, kin dai tambaya ɗin, ko da na manta, ke ki yi tambayi malam.
Assalamu alaikum.
Yawwa, wa alaikum salam.
Batun issue ɗin wannan biyayya ga azzalumai ɗin. Kamar incident ɗin da kuka kawo na cewa gashi wani ɗan siyasa ne ma ya gayyaci wani ɗan gwagwarmaya akan buɗe baki da sauransu. To ni na ga wannan sai nake nuna ma 'yan uwa, nake cewa abun kunya, nake nuna ma wasu 'yan uwa. To sai wani brother yake cewa ai wahada.
Wani irin wahada?
Wai wahada.
Wahada da azzalumi?
To na ce to wai ai ko a cikin addini akwai wahada. To ni na ce in ma Ai akwai muhallin.
wahada da azzalumi? Wannan wulakanci, wannan wulakanci. Eh, wulakanci.
Wato wasu 'yan uwan gaskiya tunanin da suke akan wannan, za su ce wahada ai ta haka kilan ma azzalumi ya fahimci da sauransu.
A ina, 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 ai ba zai yiwu ba. Allah shi kyauta. علينا غشاوة الحيرة وقارعنا الذل والصغار وحكم غير المأمون على دينك. اللهم قد بلغ الباطل نهايته واستجمع طريده ووثق ودور بجيرانه. اللهم فاتح له من الحق يدا حاسدا تصرع قائمة وتجوز سنامه حتى يظهر الحق بحسن صورته. اللهم اسفر لنا عن نهار العدو وأرناه سرمدا لا ليل فيه، وأدله ممن ناواه وعاداه، وأحيي به القلوب الميتة، واجمع به الأهواء المتفرقة، وأقم به الحدود المعطلة والأحكام المهملة. اللهم لا تدع للجور دعامة إلا قصمتها، ولا كلمة مجتمعة إلا فرقتها، ولا قائمة إلا خفضتها. اللهم أرنا أنصاره أباديد بعد ألفة، وشتى بعد اجتماع الكلمة، ومقموع الرؤوس بعد الظهور على الأمة، برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على محمد وآله الطاهرين.
فكرة سليمة.